To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muke walakabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 6 ga watan 12 shekara ta 2024. Ga mu tare da Idris Umar Ɓamɓarewa, shugaban damben jihar Nasarawa a tarayyar Najeriya wanda yake Marbanyanya. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Aliyu Muhammad.
Idris, akwai wasa wanda kusan za mu iya cewa duk sati kana haɗa wasanni lokaci bayan lokaci, wanda wannan 'yan wasa da shi suke amfana. Idan ka sa musu dambe na kuɗi, za ka ɗauko ɓangaren kudu ka haɗa da ɓangaren Jamus, ko kuma ka ɗauko ɓangaren Jamus ka haɗa da ɓangaren Gurmaɗa, wanda wannan 'yan wasa suna amfana da irin wannan wasanni da ke sa musu na kuɗi. Wannan sati ka saka wasa tsakanin tsohon sarkin dambe Garkuwan Cindo da shi da Alhassan Garkuwan Bahagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus, sai wasan da ka haɗa tsakanin Ramadan Garba Ramadan, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus, da shi da Fasto na Gurmaɗa na bayan Mai Takwasara, sai dambe da ka haɗa tsakanin 'Yar Mage da kuma shi Bahagon Ya shi ma daga ɓangaren Gurmaɗa, sai Shagon Lawalin Gusau daga ɓangaren Jamus da kuma Mabinu shi kuma daga ɓangaren kudu. Kafin mu ji irin waɗannan wasanni kuma muka yi bayani da bakinka, sannan kuma mu ji irin kuɗin da ka zuba a wannan wasa, da farko zan so ka gabatar da kanka, sannan kuma ka ɗan yi takaitaccen bayani a cikin 'yan takaitaccen lokaci.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan fuska dai kun san shi. Ko da ma ban yi bayani ba, duk wanda ya ji murya ta daban ce kuma zai iya ganewa. Sunana Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya kuma ciyaman na dambe jihar Nasarawa. Wasan da za mu gabatar a wannan sati dambe ne mai zafi wanda ba taɓa yin irin shi ba, shine damben Al'asan Shagon Bahagon 'yan sanda da shi da Garkuwan Cindo, damben naira 1 naira 200,000. Sai damben Ramadan da shi da Fasto na Mai Takwasara, a damben naira 1 har naira 200,000. A dambe na gaba shine Yar Mage Baki Daɗin Goyo da Bahagon Yahaya, a damben naira 100,000. Sai Shagon Lawalin Gusau da shi da Mabinu, dama 'yan kallo suna son wannan damben, damben naira 1 har naira 20,000. Abin da ya sa muke sa wannan damben saboda yaran su masu dan samu wani abu da sauransu, sannan muna son mu burge 'yan kallo. Sannan ajo ne wanda muka sa wannan yaro da yake gefen kudu, wato coronavirus, inda mun gayyaci 'yan dambe kudu, arewa, Gurumada a zuwa ya kara wannan yaro, tunda shi ma yaro ne mai lokaci. Saboda haka muna kira ga masoya kallon damben gargajiya, kamar yadda suke ba mu haɗin kai a zo a kalli wasa lafiya a tashi lafiya, muna musu fatan alheri. Allah ya sa kuma kowa ya tururuwa zuwa kallon wannan wasa da sassafe, mu ci gaba da wannan wasa har ma Allah ya sa mu tashi lafiya.
Kamar ko da wani lokaci a irin wannan zauri, a irin wannan tattauna da muke, muna tambayar ka abin da ke jan hankalinka wajen irin sa irin wannan wasa na kuɗi wanda wannan 'yan wasa suke amfana. To a yanzu ma dai ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu sake tambayar ka irin wannan wasa ɓanɓarewa, ya kake ji wajen sa wannan wasa, sannan kuma me yake jan hankalinka wajen sa irin wannan wasa ga 'yan wasa wanda ake saka kuɗi masu ɗimbin yawa, akalla a ce kusan 500,000 ko 600,000 har zuwa 800,000 a sa a rana ɗaya a buga a kwashi?
To abin da ya sa muke sawa saboda a burge 'yan kallo. Sannan shi ɗan kallo ba ruwan shi da wani abu, in ya zo kawai dan ban ya zo gani, abin da ya zo gani kenan. To mu kuma mun gane cewa abin da suke so shi ya kamata mu musu, kuma alhamdulillahi muna samun ci gaba a wannan gida saboda addu'o'insu da kuma gudumawa da suke badawa, da wanda suke Najeriya da wanda suke waje da sauransu, suna ganin irin abubuwa da muke yi, suna kuma yabawa, suna mana addu'o'i, kuma har yanzu muna baran addu'o'insu. Don Allah a ci gaba da mana addu'a, saboda wannan harka ce ita kaɗai ta rage mana a arewacin Najeriya, harkar al'ada ta dambe ita kaɗai ta rage. Kar mu yi wasa mu saki wannan al'adar mu, saboda wani ba za ka haɗu da abokinka ba sai kun zo wannan wuri, za ku haɗu ku gaisa, ku yi zumunci, wani ya ƙaru da wani shine. Kuma duk inda za a haɗu a yi zumunci, to wuri ne wanda ya kamata mu kyawata shi, mu gyara shi. Kuma yanzu haka muna nan ƙara shirye-shiryen ƙara gyaran gidan, masha Allah.
Kusan babban burin mai kallon wasa ko kuma babban burin kowanne mai kallo dai a ce ya zo ya samu sukuni, ya samu nutsuwa, ya samu tsaro a inda zai je ya kalli abin da zai nishaɗantar da shi. Ya batun tsaro, Idris, kusan za mu iya cewa za ka ga yawancin 'yan kallo idan Idan sun zo gidan dambe, babban burinsu a ce an yi wasa lafiya, an tashi lafiya.
To, tsaro na Allah ne, amma mu ma muna iya ƙoƙarin mu. Sannan duk wani abin da ake yi, tsaro sai ka tsare kanka kafin Allah ya tsare ka. Saboda haka muna iya ƙoƙarin mu da abin da ya kamata mu yi, kuma muna roƙon Allah ya tsare mu, Allah kuma ya ƙara tsare mu. In ma sha Allahu babu wani abu. Ai ba yau muka fara ba, mun kai kusan shekaru kusan 20 da wani abu muna yi. Duk wani abin da ya kamata mu roki Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma mu ma mu nema mu kanmu zaman lafiyan, muna iya ƙoƙarin mu. Kuma muna neman addu'a wurin 'yan kallo su ci gaba da taya mu da addu'a. Kuma muna fatan Allah sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya, saboda gaskiyar magana akwai damba masu zafi. Akwai damba masu zafi.
Kusan za mu iya cewa duk za ka samu irin gidan wasa haka, gida ne wanda yake tara matasa. Wani kira za ka yi ga matasa ga kuma gwamnati wajen za ka ga wannan wuri na ɗauke hankalin matasa wajen su je su aikata wasu abin da ba daidai ba? Don inda aka ce an tara, inda ake wasanni, za ga ya ɗauke hankalin matasa wajen yin wani abu. Wani kira za ka ga gwamnati wajen ta shigo ka'in da na'in wajen tallafa irin waɗannan gidajen wasanni?
To, gaskiyar magana matasan mu su suke kallon wannan wasa. A cikin kashi 100 matasa su ne kashi 99. Ina kira ga duk wani matashi a Najeriya, gwamnati abubuwa tana mata yawa. Muna kira ga gwamnati ta tallafa mana, amma kar ka yadda kai a matsayinka na matashi wanda Allah ya halicce ka da lafiyanka da hannunka da kafafuwanka da lafiyanka, zaka iya zuwa ka je ka nemi kuɗi ka yi dogaro da gwamnati. Hidiman da take cikin gwamnati tana da yawa, amma system ɗin babu wanda ya sani sai ka riga ka shiga. Saboda haka matashi, duk inda gari ya waye ka zamanto hozula. Gari na wayewa kawai sallar asuba, to ka fita ka nemi abin da zaka ci, ka taimaka ma 'yan uwanka da sauransu. Kar ka damu da kayan wani, shine mutuncinka. Duk lokacin da ka aje zuciyanka ka bar shi fari, to in Allah da haka zai tafi. Saboda haka muna kira ga masu ma 'yan uwanmu matasa, mu zamanto mutane masu da'a da biyayya, kuma mu nemi zaman lafiya a inda duk muke, mu zanna lafiya. In Allah ya so yarda ita zaman lafiya za ta zo ta same mu, saboda babu abin da fi daɗi kamar zaman lafiya. Duk wasu abubuwa da muke na rayuwa, zaman lafiya yake kawo su. Saboda haka muna kira Allah ya ba jihar Nasarawa lafiya, Allah kuma ya ba Karu Local Government zaman lafiya, Allah ya ba Najeriya gaba ɗaya zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya ba mu wadata. Wannan tsadar rayuwa da muke ciki, Allah Ubangiji ya tausaya mana, Allah ya kawo mana saukin wannan tsadar rayuwa, kuma Allah ya ba mu ikon abin da za mu biya wa kanmu buƙata, har ma mu rufa ma wayansu asiri, mu taimaka wa wayansu, mu taimaka wa kanmu.
To masu kallo, jawabin Umar Idris Ɓamɓarewa kenan, shugaban gidan damben jihar Nasarawa da ke nan Maraban Nyanya. Don haka za mu ce mai kallo, musamman masu kallon dambe da suke zuwa wannan gidan dambe wanda suke jihar Nasarawa, jihar Kaduna, cikin birnin tarayya Abuja, akwai gagarumin wasa kamar yadda kuka ji mun ambata, wasan Sarki Garkuwan Cindo da shi da Alhassan Garkuwan Bagon 'yan sanda, sai Ramadan Garba Ramadan wanda za a fafata tsakaninsa da Faston Gurmada, sai Yar Mage Baki Daɗin Goyo daga ɓangaren kudu wanda zai fafata tsakaninsa da Bahagon Yahaya, sai Mabinu wanda ya fito daga ɓangaren kudu zai fafata da Shagon Lawalin Gusau daga ɓangaren Jamus. Da haka mai kallo, kar ka bari a baka labari, kar ka bari kallo ya barka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Mun gode.